Shin na tabbata ba ku taɓa tunanin cewa wannan gasar Euro na ƙasa da ƙasa da ake fafatawa a ƙasar Germany, yawancin manyan 'yan wasa zai kasance suna fafata gasar ne karo na ƙarshe tare da tawagar ƙasar su. Na san za ku yi matuƙar mamaki idan kuka ji manyan 'yan wasa guda 10 da za su yi resigning a gasar Euro. Wasunsu ma ba gasar Euro kaɗai ba, za su daina fafata gasa tare da tawagar ƙasar su. A halin yanzu manyan 'yan wasa da ke tawagar ƙasar Germany za su yi rashin ɗan wasa Toni Kroos, wanda shine ƙwararren ɗan wasan tsakiya da ba su da kamar sa a ƙasar Germany, da kuma ɗan wasa Thomas Muller, jajirtaccen ɗan wasan gabansu, da kuma shahararren mai tsaron ragansu Manuel Neuer. Meanwhile, a ɓangaren ƙasar Croatia kuma za su yi rashin jajirtaccen manyan 'yan wasansu, amma kuma sunan ɗan wasa Luka Modric ne akan gaba da suke fafata gasar na ƙarshe tare da tawagar ƙasarsu. A Spain kuma za su yi bankwana da ɗan wasa Nacho da kuma ɗan wasa Dani Carvajal, har ma da ɗan wasa Alvaro Morata zai kasance suna fafata gasar Euro karo na ƙarshe tare da tawagar ƙasarsu. A ƙasar France kuma ɗan wasa Olivier Giroud, wannan shine zai kasance gasar Euro da zai fafata karo na ƙarshe tare da tawagar ƙasar Faransa. A ƙasar Portugal kuma tabbas za su fi kowa jimamin rashi a bisa ganin ɗaya daga cikin manyan masu tsaron baya a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa, wato ɗan wasa Kapla Pepe, ya shirya yin bankwana tare da tawagar ƙasar Portugal a ƙarshen wannan gasar da yake fafatawa. Amma sunan ɗan wasa ɗaya tilo wanda kowa zai fi jimami a tawagar ƙasar Portugal shine legendary ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kuma ya kasance shine ɗan wasa ɗaya tilo da ya fi kowa nasarar zira ƙwallaye a raga a gasar Euro. Daga ƙarshe dai, shin wane ɗan wasa ne za a fi yin jimamin shi idan ya bar taka leda tare da tawagar ƙasarsa?